Yanda muke magana, wannan ita ce bagaruwa tamu ta Hausa. Kuma a wannan bidiyon za mu faɗi yanda za a yi amfani da ita domin mace ta matse gabanta. Misali, wadda gabanta ya buɗe sakamakon haihuwa ko kuma wasu matsaloli. So a wannan bidiyon za mu faɗi yanda za ki amfani da bagaruwa domin ki samu wannan matsalar na gabanki ya matse sosai. Wanda suke so su yi haɗa maganin matsi, to ga dama ta same ku da za ku yi amfani da ita. Amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, mun nuna muku, mun faɗa muku ita da yanda take. Ita yanzu wannan, misali wanda yake arewacin Najeriya, zai ga gata nan sosai, gata nan da yawa a gurare. In dai mutum ya fita jeji zai ga gata nan. Wasu sun san tasirinta, wasu ba su sani ba. Wasu kawai sun san danƙonta ana yin gam da shi, wasu kuma ba su san da wannan ba. To shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo wannan bidiyo ɗin. Yanzu misali, ga matan da suka buɗe suke so, mace take so ta matse, za ta iya neman wannan bagaruwan. Misali, mace ta haihu jini ya tsaya mata, tana so ta dawo yadda take, ko kuma misali bazawara ce za ta yi aure tana so ta dawo yadda take, to wannan ne hanya. Amma dai mataki na farko na mace ta kula da lafiyanta kuma ta kiyaye kanta daga faruwa ga wannan buɗewar gaba ɗin shine amfani da ruwan ɗumi. In dai mace tana amfani da ruwan ɗumi, ruwan zafi, tana yawan kama ruwa da shi, tana zama wanka da shi take yi, wanke jikinta, ba ruwanta da sa ruwa mai sanyi, to ita dama ba za ta sha wahalar maganin matsi ba. Kun ga? Kun gan shi? To yanda za ki shi ne za ki samu bagaruwa. In kika samu bagaruwan nan, wannan bagaruwar da kike gani, idan da datti a jikinta za ki iya wanke ta. In kika wanke ta sai ki dafa ta. Ko kuma idan ba datti kawai za ki zuba ruwa a tukunya sai ki ɗebi kaɗan, ba a so ta yi yawa, sai ki ɗebi kaɗan sai ki sa a wuta ki dafa ta sosai. Idan ta dahu sosai ta dahu, sai ki sauke ki tace ruwan. Idan kika tace ruwan ya ɗan yi ɗumi daidai yanda za ki iya zama, sai kina zama. Zama ake so ana yi a cikin ruwan. Idan kika zauna a cikin ruwan kika yi kamar minti 10 zuwa 15. Iya wannan minti 10 zuwa 15 ɗin in kika yi, to da yardan Allah in dai kin yi yau kin yi gobe, ba za ki kwana 3 kina yi ba sai kin ji canji sosai. Za ki ga kina matsewa a hankali har ki koma yadda kike so. Insha Allahu in dai kin yi wannan hanyar da muka faɗa miki. Amma ba wai ana so ki yi yau ki bari ba sai wajen, a'a. In kina so ya miki, ya kamata ki ɗan ɗauki kwanaki kina yi, ki kwana 3 kina yi sai ki ɗan ɗaga ƙafa, ki kwana 2 kina yi ki ɗan ɗaga ƙafa. Haka dai har ki zo kina fashin kwana ɗaya ɗaya, kwana 2, kwana 3 dai haka har ya zamana bai fi a sati ki sau ɗaya ba. Depending da yanda kike. Idan bazawara ce, kun ga za ta dage ta yi ne kafin ta yi aure. Idan kuma mai aure ce take so ta gyara kanta, za ta iya ɗaukar kwanaki tana yi yanda zai zamana ta koma yanda take. Kun ga.